والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 16 ne ga watan 5, watan Jimadal Ula, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda kuma ya dace da 7 ga watan 11, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata wancan mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 353 a cikin babi na 130. Yau za mu tashi a farkon hadisi na 154 insha Allah. Haka ne ko? Wanda kuma yau shine darasinmu na 53 a cikin wannan littafi mai albarka. Walillahi alhamdu ala zalik. Ina ga kai tsaye za mu shiga karatu, tun da wancan satin ba mu yi karatu ba. Ba za mu amsa tambaya ba, za mu shiga karatu kai tsaye insha Allah. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا أبو الوليد الطيالسي. أبو الوليد الطيالسي سنن هشام بن عبد الملك الطيالسي. قال حدثنا همام، شين همام بن يحيى، عن قتادة، daga Qatada dan Di'amatu Sadusi, yana cikin manyan-manyan tabi'ai, malaman hadisi ko malaman tafsiri. An al-Hasani, daga al-Hasan al-Basri, wanda yana cikin kibaru tabi'in, wanda ya rasu hijira shekara 110. Na ban ji ba, kai magana da ƙarfi. Babi na 131. A ba mu karanta hadisin nan ba. Eh, wannan hadisin ba mu karanta shi ba. Eh, an Samurata, daga Samurata dan Jundub, qala, ya ce, wancan babin hadisi da ya rage muka tashi wancan satin. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: man tawadda'a yawmal jumu'ati. Yace manzon rahama ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya alwala ranar Juma'a, fabiha wa ni'mat ko wa na'amat, duk wanda ka karanta yayi, lokata ne mashhurata ne, ya halatta nuna ne kamata kasra, ya halatta kuma kai fataha, duk ɗaya ne. Yace man tawadda yawmal juma'a, duk wanda ya alwala ranar Juma'a, bi ma'ana bai yi wanka ba, kawai ya alwala ya tafi masallaci. Fabiha, malamai suka ce ma'ana wannan fabiha din, ai fabi sunnati akhadhat ko fabir rukhsati akhadhat, bi ma'ana yayi riko da sunna ko kuma yayi riko da rangwame da aka yi na cewa wankan ba wajibi ba ne ba, shine fabiha din. Wa na'amat, madalla da wannan abin da yi, madalla da riko da wannan ruksa din da yi. Wa man iktasala, amma duk wanda yayi wanka kuma, fa huwa afdal, wankan shi fi falala. An gane wannan abin da kyau? Imam al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan ya kawo maganar Imam al-Asma'i a ƙarƙashin fabiha, shi ya tafi akan fabi sunnati akhadha. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce fabiha din ma'ananta fabir rukhsati. To duk wanda ka ɗauka yayi. Me wannan ke nunawa shine in aka ce kaza ya fi kaza falala, to ashe wanda ya fi falalan kanshi ba wajibi ba ne ba.
Kun gane ko? Wannan hadisi na cikin hadisan da ke ƙarfafa cewa wankan juma'a sunna ne mustahabbiya, ba wajibci ba. Wannan shine masaban jumhurus sahaba wa tabi'in wa atba'u tabi'in wal fuqaha wal muhaddisin duka. Kaɗan ne waɗanda suka ce wankan juma'a wajibi ne. Hujjarsu kuma shine ghusl yawmul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin, wanda mun ba da amsa kan wannan ko satuttuka da ya gabata, yadda malamai suka fassara ma'anar wajibun ne. To suka ce wannan hadisi a hadisi ne hasan, Imam Ahmad ibn Hanbal ya fidda shi a cikin Musnad, Imam Tirmidhi a cikin Jami'u Tirmidhi, Imam Nasa'i, Ibn Majah, Imam Darimi duk sun fidda wannan hadisi. Man tawadda yawm al-jumu'a fa biha wa na'amat ko wa ni'mat, wa man ightasala fa huwa afdal. A wata ruwaya fal ghusl afdal, wankan shi yafi falala. Saboda haka wankan juma'a na da falala, sunna ce mustahabbiya, akwai lada, amma in baka yi ba sallar juma'an ka tayi, kuma baka yi sabon Allah ba. Kun gane ko? Dan in aka ce abu kaza wajibi ne, to barin wajibi kuma sabon Allah ne. Ina fata an gane. Dan shi wajibi shine abin da in ka aikata shi akwai lada, in ka bar shi kuma akwai iqab, akwai zunubi kenan. To saboda faɗin rahama na musulunci, ainihin wannan mazhaban ta fi dacewa da menene a hikima na ainihin wannan addinin musulunci wanda akwai rahama a cikin shi. Mun gama babin wankan juma'a ko? Dama shine hadisi guda ɗaya da ya rage mana. Babun firrajuli yuslimu fa yu'maru bil ghusli. Babin da ke magana akan mutum ya musulunta sai a umarce shi da yi wanka. Wanda ya musulunta ya yi wanka wajibi ne ko ba wajibi ba ne ba? Malam Sadiq, wankan musuluntan wanda ba musulmi ba wajibi ne ko ba wajibi ba? Yawwa, kun ce ba wajibi ba ne? Oga an ka ya ce wajibi ne, da kowa ya shiru. To za mu ji a cikin wannan hadisin kuma za mu ji me malamai suka tattauna akan insha Allah. Yuslimu min al-islam wa huwa al-iqraru bi kalimati shahada. In aka ce yuslimu daga al-islamu ne, shine mutum ya ainihin furta kalmar shahada a baki da zuci. Ina fata an gane, ba furta ta a baki kawai ba. Idan furta a baki ne, abokan zaman mu yawanci sun iya wannan abun. Ka ji ya ce la ilaha illallah, kaga wannan a baki ne ba a zuciya ba ko? Yawa, zai ce maka bismillah, zai ce a'udhu billahi, duka sun iya. Ta amma wannan iya baki ne bai shiga zuci ba. Shi yasa suke cewa al-iqrar bi kalimati shahada, a faɗa a harshe, zuciya kuma ya ƙudurci. قال حدثنا محمد بن كثير العبدي قال أخبرنا سفيان شين ابن عيينة ابن سعيد بن مسروق الثوري، سفيان الثوري با ابن عيينة با. قال حدثنا الأغر، wannan shine al-Agharru bin Sabbah at-Tamimi al-Minqari, shine cikakken sunan shi, al-Agharru bin Sabbah at-Tamimi al-Minqari. Imamu Abu Dawud ya fidda hadisin shi, haka Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i. A cikin malaman kutubus sita su ukun nan kaɗai suka fidda hadisin shi, babu hadisin shi a Bukhari da Muslim da kuma Ibn Majah. An Khalifa ibn Husayn, daga Khalifa dan Husayn, shi ma Khalifa dan Husaini kaman wanda ya gabace shi ne. Malamai ku suka fidda hadisin shi, Abu Dawud, at-Tirmidhi, an-Nasa'i, banda Ibn Majah, banda Bukhari, banda Muslim. An jaddihi, daga kakan shi Qais bin Asim, kakan nashi sahabi ne, sunan shi Qais ibn Asim. Shi wannan Qais ibn Asim a cikin sahabbai da daga cikin abin da ya shahara da shi haƙuri, mutum ne mai haƙuri. In dai ana labarin shi zaka ji an ce mutum ne mai haƙuri, shine Qais ibn Asim. A lokacin da ya rasu, akwai wani daga cikin mawaka, akwai arrafa da ake idan mutum ya rasu a rera baitoci, kamar wanda Dr. Sani Rijiyar Lemu da Ashak Muhammad bin Usman suka rera Malam Jafar.
Bayan rasuwan shi, ɗaliban ilimi sun san wannan baitocin. Idan mutum ya rasu, kare da wasu baitoci a kan shi. To a lokacin da ya rasu, akwai wanda mishi rasa'i ya rera wasu baitoci akan wannan Qais ibn Asim. A ciki akwai ta gaba da yake cewa wa ma kana Qaisun hulkuhu hulka wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Wai wa ma kana Qaisun hulkuhu hulka wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Yace wa ma kana Qaisun hulkuhu, shi fa wannan Qais rasuwan nashi daga alhalak, yana zuwa da ma'ana ainihin almaut, kamar da muka faɗa kwanaki muka ce sai dai ba a jingina manzon Allah alaihi salatu wassalam da Hausa wannan kalmar. To sai ce wai rasuwan Qaisu bai kasance hulka wahidin, rasuwa ne fa na mutum ɗaya ba, walakinahu, yanda al'amarin yake, bunyanu qaumin tahaddama, ai wato ginin mutane ne rushe, wato al'umma ce gaba ɗaya ta mutu kawai, saboda falalin shi a wurin waɗanda suka rayu da shi, radiyallahu anhu. To Qais ibn Asim kale ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, uridul Islama, ina so na musulunta, na zo dan na karɓi musulunci, shine uridul Islama. Fa amarani an aghtasila, kaga shi da kanshi ya zo, ba kamo shi aka yi ba ko, kuma ya ce ya zo ne dan ya shiga musulunci. Wannan ke nuna maka cewar har annabi ya zo ya koma ga Allah, babu wanda aka sa shi a musulunci by force, a ce dole ka shiga musulunci, babu. Kisa duk inda aka yi yaƙi da annabi za ka ga atakin ɗinsu aka yi. Yaƙin Badar in ka duba larura sa aka yi yaƙin. Annabi da sahabbai ba yaƙi masu ka fita ba, su 313. Sannan yaƙin Uhud biyo su aka yi har Madina. Tun daga Makka suka yi ƙungiya da runduna dubbai suka zo za su murƙushe Madina gaba ɗaya. Annabi ya tara sahabbai, to fa ga Abu Sufyan da tawagan sojoji sun taho daga Makka za su yaƙe mu, me abin yi? Aka ce a fita a tare su. Su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka ce a mu zauna a Madina zo a same mu. Kai da kaji ka san wannan shawaran banza ce, ko ba haka ba? Dan kar ka yadda a kawo maka hari a cikin gida, wanda a yi shi a waje. Ina fata an gane. To kaga ai ko da shi yasa wasu daga cikin masana suka ce ko da capital ta ƙasa ba a so ya zamo tana gefe. Shi yasa kamar ajiye capital a Lagos suka ce babu hikima ce, dan tana gefen ƙasa, cikin sauƙi za a takin ɗinta. Amma idan capital na tsakiya, to kafin a cin mata kaga yana da wahalan gaske. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa suka ce ko da a kowane irin harka ne ya zama kai kake kai hari, ba kawo maka ake ba. To a lokacin da su Abu Sufyan suka zo, dole annabi ya fite tare su, kaga ba tsokane shi aka yi. Hasali in ya zauna ma za a gama da su ne. Duk yaƙoƙin annabi gaba ɗaya za ga larura yasa aka yi yaƙin. To shi ne yake cewa na zo uridul islam, ni da kaina ana nufin da shiga musulunci. Shi yasa idan mutum ya zo zai musulunta, mukan tambaya ga su komanda nan, mu ce kai da kanka ne kai sha'awar musulunci, ba sa ka aka yi dole ba? Saboda wannan maganar tana da amfani. Sai wani zai ce an yi forcing ɗinta ne ta shiga musulunci, ko kuma an sa shi ne by force ya musulunta. Fa amarani, sai annabi ya umarce ni an aghtasila, da ne wanka, bima'in wa sidrin, da ma'un shine ruwa, wa sidrin da bagaruwa. To a nan da ya ce fa amarani, annabi sai ya umarce ni an aghtasila, ne wanka, bima'in wa sidrin, da ainihin bagaruwa da kuma ruwa na hada ne wanka. Magarya, jazakumullahu khairan, da magarya. To sai malamai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce wankan musulunta wajibi ne, saboda me? Ya ce fa amarani, annabi ya umarce ni. Al'amru kuma ya qatadi wujub, in aka yi umarni to hukuncin umarni wajibi ne. Amma al'amru ya qatadi wujub, duk inda aka yi umarni to ya qatadi wujub. To amma aka samu sarif, yana iya ɗauke shi kuma musahabi. To sai suka ce wannan umarnin da aka mishi muna da wani dalili da zai tada shi daga wajibi? Aka ce akwai.
Akwai wanda suka musulunta da yawa, annabi bai ce ku je ku yi wanka ba, su suka fi yawa ba. Har a filin yaƙi ya musulunta, ina za a yi wanka a filin yaƙi? Akwai wanda yana musulunta aka yi sallah da shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai suka ce ƙarƙashin wannan, wankan musuluntan wanda ba musulmi ba, waɗanda suka ce wajibi ne, dalilin sa akwai irin wannan hadisin. Na biyu kuma cewa a lokacin da yake ba musulmi ba ai baya wankan janaba. To yanzu ai wankan janaban ana bin shi bashi, idan yayi wannan wankan to yayi wankan janaba kenan. Kun fahimci magana? Wannan hujjar za ta zauna? Ba za ta zauna ba, saboda me? Niyyan ba na wankan janaba yayi ba. In kuma kai wankan janaban ba da niyyar wankan janaba ba, wankan janaba ba ta yi ba. Haka ne ko ba haka ba? To sai suka ce duk wani janaban da ke jikin shi, kaddara akwai najasanta, ya kai na shirka ne? Bai kai ba. To muna da hadisi karara ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam, kisa Amr bin As, annabi ta al-islamu yajiffu ma qablahu. Musulunci yana wato duk wani abu da ya gabace shi kawai yana bata shi, ya kawar da shi, ya rusa shi, ya bata shi, ya busar da shi, babu shi. To idan har shirkan shi an goge shi, to duk wani najasar da ke tare da shi ma an goge shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To ƙarƙashin wannan, mafi yawan malamai suka ce wankan musuluntan wanda ba musulmi ba suna ce mustahabbiya. Idan mutum shiga musulunci yayi kalmar shahada, bai yi wanka ba, ya fara sallah, sallan shi tayi. Kuma wannan ya fi ƙarfin dalili gaskiya, kuma shine mazhaban mafi yawan malamai. Sai mu ɗauke shi idan ya yi wanka fabiha wa na'amat, a in bai wanka ba kai, in ya yi wankan kuma falgusul abdalu, ko ba haka ba? To a ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce wanka a musulunci ya kaskama haka. Akwai wanka wanda yake wajibi ne la mahala, shine wankan janaba ga mace ko namiji, ga wankan tsarki na al'ada ko na biki ga mace. Suka ce duk wankan da ba wannan ba, babu wani wanka na wajibi. Wankan shiga musulunci sunna ce mustahabbiya, wankan juma'a sunna ce mustahabbiya, da wankan idi karama ko babbar sallah, da wankan shiga Makka na ɗaukan ihrami, dukkan su waɗannan wankoki ne ne, da wankan sallar roƙon ruwa, da duk ga sunan gaba ɗayan su waɗannan wankan rajihin ƙauli imma sunna mu'akkada ko sunna mustahabbiya. Amma wanka na wajibi shine kaɗai wankan mutumin da yake yana da janaba, mace ne ko namiji, ko kuma wankan al'ada da biki ga ainihin mace. Ya rage guda ɗaya, wankan gawa. Shi kuma fa, wankan gawa wajibi ne ko ba wajibi ba ne ba? Ba wajibi ba ne ba, sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Saboda me? Waɗanda suka mutu a filin yaƙi ba a musu wanka. Inda wajibi ne dole a musu wanka. Ina fata kun gane. To saboda haka wankan musuluntan wanda ba musulmi ba da wankan gawa za ka iya cewa sunnoni ne mu'akkad masu ƙarfi. Ƙarfinsu ya fi da na wankan juma'a, ya fi ƙarfin a irin a ce wankan a sallar roƙon ruwa, ire-iren waɗannan, ko sallar salatul kusuf, tunda duka musahabi ne a yi wanka. A taƙaice wannan shine zance mafi inganci game da hukuncin wanka insha Allah. Ga mai neman ƙarin bayani ya tafi littattafai na ainihin fiqhul muqaran, suna kawo waɗannan abubuwan. Amma in ba na manta ba, in ka duba kamar littafin qawaidi ya kawo wankan musuluntan kafiri da wankan gawa duka a cikin wanka na wajibi. Haka ne ko? قال حدثنا مخلد بن خالد، مخلد ابن خالد، إمام مسلم da Abu Dawud su kaɗai suka fi da hadisin shi. Babu hadisin shi a cikin Bukhari da Tirmizi, An-Nasa'i, Ibn Majah. قال حدثنا عبد الرزاق الصنعاني kenan. قال أخبرنا ابن جريج، شين عبد الملك ابن جريج، قال ya ce ukhbirtu, an bani labari, an Usaym ibn Kulayb, daga Usaym dan Kulayb, an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi, annahu jaa ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa kakan nasa ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallama, faqala, sai ya ce da annabi, qad aslamtu, haƙiƙa na riga na musulunta. Kafin ya zo wurin annabi ma ya kalmar shahada.
An gane ko? Ya riga ya musulunta, imma a wurin wani, tunda sahabbai ma sun ta musuluntar da mutane. Sayyidina Abubakar As-Siddiq yana musulunta, manya-manyan mutane suka musulunta a hannun shi. Daga ciki akwai Sayyidina Usman dan Affan, a hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Cikin al'asharatul bashirin bil janna ɗin nan, hada Zubair ibn al-Awwam, shi ma a hannun Abubakar As-Siddiq ya musulunta. Akwai Talha, suna da yawa, wajen guda huɗu zuwa ko biyar, duk a wurin shi suka musulunta radiyallahu anhu. To shi ma qad aslamtu, qad kaga tauhidi ne, tabbas na riga na musulunta. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ce da shi alqi anka sha'ar al-kufri, wato ka gusar da gashin kafirci ga barinka, kamar ka je kai aski kenan. Shine alqi anka sha'ar al-kufri, ka gusar da gashin kafirci ga barinka. Ya ƙulu, yana cewa ihlik, ka yi aski. Ƙala ya ce wa akhbarani akhar, wani sahabi daban kuma ya bani labari wanda ba kakan nawa ba, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ƙala li akhar ma'ahu, annabi ya gaya wani mutum daban yana tare da shi kakan nashi, kila tare suka zo, shi ma ya musulunta, ya ce da shi alki anka sha'ar al-kufri, ka kawar da gashin kafirci ga barinka, bi ma'ana ka je kai aski, waqtatin, kuma ka je kai kaciya. Waqtatin, kai kaciya. Abubuwa guda nawa? Guda biyu, kai aski kuma kai kaciya. Wannan hadisi hadisi na da'if insha Allah, ku ja layi akan shi. Hadisi ne da'ifun, bai inganta ba. Imam Ahmad ibn Hanbal ya kawo shi a cikin Musnad, haka Imam Al-Baihaqi a cikin Al-Kubra, Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin At-Talkhis Al-Habir ya ce sanadin hadisin bai inganta ba. Tunda akwai ɗaliban dauran mu na hadisi a nan, yanzu ina tambaye ku, wa zai gaya min abu ɗaya da ya sa hadisin ne ya zama da'if a cikin sanadin hadisin, waɗanda muka yi daura da su? Malam Muhammad Kabir, Malam Sadiq, ina ne an ana yake? Wannan da ba shi za ku kawo da wuri ba. Na'am, mubaham, jazakallahu khairan. Ina da inda mubaham ɗaya yake? A'a, ka ɗauko layi kuma ka sauka. Babu wani da ya ce haddasana Makhlad ibn Khalid, wannan sika ne. Ya ce haddasana Abdurrazzaq As-San'ani, shi ma sika ne. قال أخبرنا ابن جريج، شين عبد الملك بن جريج، قال ce ukhbirtu, an bani labari. Waye bani labari? Ina fata kun gani. Shi ne abu na farko, ya zama wannan ba san waye ba ne ba. Ka'ida kuma dole a san wane ne. Kawai ya ce an bani labari, yanzu kai ka san shi, mu ba san shi ba. Malaman hadisi ba za su yarda da wannan yaren ba. An gane ko? Ke yasa yan bid'a suke jin haushin malaman hadisi. Ba inda za ka zo ka musu dabara, za su yi cike da kai. To ukhbirtu, matsala ta farko, an Usayn bin Kulaybin an abihi an jaddihi. Shi wannan Usayn bin Kulayb, Kulayb din kakan shi ne, sunan baban shi Kasir, sunan shi Usayn bin Kasir bin Kulayb. To shi Usayn din suka ce rajulun ne majhul, shi ma ba san shi ba. Baban nashi Kasir ya ce an abihi, shi ma baban nasa ba san shi ba. An jaddihi, kakan nashi an san shi bisa ga zance mafi ƙarfin dalili. Kakan nashi sahabi ne, shine Kulayb. An gane ko? Shi kakan malami suka ce kwata-kwata hadisai guda uku aka ji daga wuri shi, wannan ɗaya ne daga cikinsu. Kwata-kwata hadisi uku aka rubuta a wuri shi, wannan hadisin yana cikin guda uku ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kaga ukhbirtu ya mai da hadisin da'if, Usayn majhul ne, abihi ma majhul ne, kakan nashi Kulayb wannan shi sahabi ne. Bayan nan ko suka ce a cikin matanin hadisin, sannan shi wannan Usayn da baban nashi Abu Dawud kaɗai fi da hadisin gaba ɗaya cikin kutubus sitta. To bari in ba ku wata ka'ida ku riƙe.
Duk inda aka samu infiradi, a ce Abu Dawud shi kaɗai fi da hadisin mutum, mafi yawansu da'ifai ne. Kun gane Hausar? In aka ce akhraja lahu Abu Dawud wahdahu, hadisin shi baya cikin Bukhari da Muslim da Tirmizi, An-Nasa'i, Ibn Majah. Kadai a cikin Abu Dawud ne mafi yawa ba su inganta ba, da'ifan mutane. Ina fata kun fahimci wannan abin da kyau. To wannan ka'idan ku riƙe ta. To Usayn, Abu Dawud kadai fi da hadisin shi, haka baban shi. To sai mu tafi cikin matanin hadisin da ya ce wa akhbarani akhar, wani ya bani labari can ƙarshe, annan nabiyya alaihi salatu wassalam qala li akhar ma'ahu, annabi ya ce da wani ma'ahu tare da shi kakan nasa kenan, alki alki anka sha'ar al-kufri, ka aske gashin kafirci ga barinka, waqtatin kai kaciya. Malamai suka ce wannan kai kaciyan kada ya isa ya rusa hadisin, dan kaciya al'adar Larabawa ne, babu larabin da bashi da kaciya tun kafin musulunci, al'adarsu ne. Kun fahimci abin da kyau? Larabawa suna cikin ƙabilun da asali su suna kaciya dama, ba musulunci ne zai koya musu ba. Tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Ismail, har tun da shi ne Abul Arab, har zuwa yau Larabawa kaciya shekaru dubbai suke yi shi. To babu wanda ya taba musulunta annabi ya ce ka je ka yi kaciya, dan ya san already dama yana da shi. Ina fata kun gane, ba wai musulunci ne zo musu da kaciya ba. To shi ta ƙarƙashin wannan, idan ka ɗauki rikicin hadisan an haifi annabi da kaciya da aka yi ta yi, ya fi ƙarfin dalili ka ɗauka an masa ne a ranar suna. Ƙaddara ko da babu hadisi, don me? Al'adar Larabawa ne, ba addini ne zo musu da kaciyar ba. Suka ce to waqtatin ɗin nan shi ma lafazin kaɗai ya isa nuna hadisin bai inganta ba. Ina fatan kun gane. Dalili shine kar wani zo musulunta ka je kai aski. Ke sa muke ta wannan bayani, duk wanda ya musulunta ba wani askin da zai. Abu na biyu, sai malamai suka ce kaɗai ana sa shi ne ya aski idan yana da wani gashin da ya saba al'adar musulmai. Kun san akwai irin wannan ko? Yawwa, ya zo da wani irin gashi wanda ya shigo sahun gaba za a yi takalluci, sai a ce wannan babu laifi, ka je ka aske wannan gashin don ka siffanta da musulmai, ba wai don askin wajibi ba ne ba. Babul mar'ati taghsilu thawbaha alladhi talbasuhu fi haidha. Malai ce babin da ke magana akan mace da take al'ada. Abu Dawud zai kusan ƙara mai da mu gidan jiya, babin al'ada, amma da wasu abubuwa ko na daban. Yace idan mace tana jinin al'ada, kayan da ta sa a cikin kwanakin al'adanta, me matsayin wannan kayan? Ana iya sallah da shi idan aka samu tsarki, ko kayan ma sai an wanke shi? Kaga madadin ya kawo shi a can, sai ya masa babin ya kawo shi nan wurin. Qala haddathana Ahmad bin Ibrahim, ya kawo ne kawai sai ya shiru, bi ma'ana amsan zai fito a cikin hadisi. Babu almar'atu taghsilu thawbaha, mace za ta wanke tufanta, alladhi talbasuhu fi haidiha, tufan da ta sa a lokacin da take al'ada. قال حدثنا أحمد بن إبراهيم قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا أبي قال حدثني أم الحسن، يعني جدة أبي بكر العدوي، wannan ita ma kusan majahula ce. An Mu'adha qalat sa'altu Aisha radiyallahu anha an al-ha'id. Mu'adha tace ta tambayi na Aisha wanda jinin al'ada ya taba tufanta, ya taba riganta ko zaninta ko kayan da ke jikinta, menene hukunci? Qalat, sai Aisha ta ce tagsiluhu, za ta wanke shi, fa in lam yadhhab atharuhu, idan kuma alamun jinin bai bace ba, bai tafi ba, faltughayyirhu bi shay'in min sufratin, sai ta ainihin wato kaman jirkita shi ko ta kawar da shi da duk wani abin da za ta yi amfani da shi na turare, turaren na asufura ne ko na za'afaran ko me, ya zanto dai ta canja kamannin wurin yadda in an gani ba za a gane jini ba ne ba. Kina wanda Nana shi take nufi, saboda idan aka wanke jini ai ba zai fita ba da dai ruwa sallakan, dole za ga alamun jinin yana nan. Haka ne ko ba haka ba? To idan aka wanke da ruwa, wannan tufan ya tsarkaka, ko da ga alamun jinin ana gani.
To amma an fi so a kawar da alamun ya ɓace saboda tsafta, ba saboda tsarki ba. Kun gane bambancin abu? Qalat Aisha ta ce, wa laqad kuntu ahidu, ni da kaina na kasance ina al'ada, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, salasa hiyadin, watanni 3 a jere. Shine ma'anar salasa hiyadin, watanni 3 a jere. La aghsilu li thawban, bana wanke kayan da nake sawa saboda ina kula da kaina jini baya tabawa. Shine abin da take nufi. Bana wanke kaya wai dan jini ne ya taba, sai dai na wanke kawai dan normal wanki da ake. Abin da yasa Abu Dawud ya wannan babin, tana ko malaman da suka ce idan mace ta sa kaya tana al'ada, kayan masu an wanke shi. Kaga wannan an yi tsanani da yawa ai. Ina akwai mashakka ƙwarai da gaske. قال حدثنا محمد بن كثير العبدي قال أخبرنا إبراهيم بن نافع قال سمعت الحسن يعني ابن مسلم. Yace na ji Hassan ɗan Muslim yana cewa, wannan Hassan bin Muslim akwai hadisin shi a cikin Bukhari, akwai hadisin shi a cikin Abu Dawud, gashi nan mun karanta, da An-Nasa'i da At-Tirmidhi da Ibn Majah. Muslim ne kadai bai fidda hadisin shi ba. Yace na ji shi ya zukuru, yana ambatawa, an Mujahid, daga Mujahid dan Jabar, qala ya ce qalat Aisha, tuna Aisha ta ce, ma kana li ihdana illa thawbun wahidun. Yakan kasance ɗaya daga cikin mu mata na Annabi alaihi salatu wassalam ba mu da tufa sai tufa ƙwaya ɗaya. Ya kasance mace ba ta da tufa sai ƙwaya ɗaya, tahidu fihi, kuma a ciki take sawa lokacin da take al'ada. Fa in asabahu shay'un min damin, idan wani abu ya same shi na jini, ballathu birikiha, sai ta ainihin jika shi da miyau ɗinta ko yawu. Miyau Hausan Kano ne wannan, ko Malam Sadiq, amma mu Gombe yawu muke cewa. Sai ta jika shi da yawu ko da miyau, summa qasa'athu birikiha, sannan kuma sai ta ciccuɗa shi da dai wannan ainihin miyau ɗin da ta ɗiga mishi. To ana abin tambaya, ana tsarki da yawu? Bari in da Hausan gida. Kana iya ka sa yawu ka tsarkake wani abu da shi? Kun san mun karanta jinin al'ada najasa ne ko ba najasa ba? Najasa ne. Muka ce jinin dabba da jinin mutum ya kasu kashi nawa? Kashi biyu. Duk dabban da ake cinta, bisa ga zance mafi inganci jininta ba najasa ba ne, amma a masaba najasa ne. Ina fata an gane, matuƙar ya wuce girman kamar ka ce kwandala. Amma a wajen malaman almu'asirun dewa, almuhandisun, suka ce jini na dabban da ake ci ba najasa ba ne ba, amma dabban da ba a cinta kuma jininta najasa ne. Suka ce jinin dan adam gaba ɗayan shi ba najasa ba ne ba, sai dai jinin al'ada ko jinin biki. Ina fata an gane, mun yi wannan bayanin a baya ko? To tun da jinin al'ada najasa ne, wannan muttafaqun alaihi. To idan za a tsarkake najasa ko za a sa yau? Dan ta ce ballatuhu birikiha. Ban gane ko kun gane maganan ba. Me yasa? Ga wani ya ce saboda ba ruwa ne, sai ce ma watakila. Na a ba maganan ba najasa ba ne ba. Ai man gyaɗa ma ba najasa ba ne. Za ka wanke najasa da man gyaɗa ne? Na? Ai najasa ba tsaftace shaki ba, tsarkake shaki. Datti ake ainihin tsaftacewa, najasa kuma tsarkakewa. Yanzu maganar tsarki muke yi da yawo. To Imamul Baihaqi, tunda ba ku da amsa, ba ku da Baihaqi ko, a cikin As-Sunanul Kubra sai kawo wannan hadisin mafita. Kusan na gaya muku, duk wanda ka je na sukan hadisi mahaukaci ne. Duk hadisin da baka gane ba, malaman hadisi sun yi bayani shi. Kuma na sha faɗa, duk wani hadisin da zaka kawo masa wata shubuha dan ka ɓata shi, akwai ayin Qur'ani da za a iya kawo mata irin wannan. Idan zaka atakin hadisi, zaka iya atakin ayin Qur'ani. Idan ka san Qur'ani, ka san tafsiri, ka san Larabci, sai ka ce ainihin wurin kuskure ne. Saboda me?
Saboda kwakwalwarka ba daidai take ba. To hadisin ma the same thing. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai Albaihaqi ya ce dukkanin malamai sun yadda, hatta a masaban mu na Malikiya, ai sun ce yi ufa an khalilid dami, idan jini kaɗan ne ana afuwa, ko da jinin dabban da ba a ci ne, ko da jinin al'ada ne, idan ya taɓa kaya, idan bai wuce girman ƙwandala ba, to wannan ko ba a wanke ba aka yi sallah da shi babu komai. Amma idan yana da yawa har ya wuce girman dirhami, to wannan wajibi ne a wanke shi. Kun kwanci wani abin da kyau? Sai Bai Haƙi ya ce to wannan da Aisha take magana jini ne ɗan kaɗan da ya ɗiga ba mai yawa ba, wanda ko a wanke ko ba a wanke ba dama babu komai. Ina fata kun gane. Sai ce to shi yasa da aka sa miyo aka goge shi an yi ne saboda tsafta ba saboda, ina fata kun gane. Dan wannan shine abin da masaba ake kai, jini kaɗan yi ufa anhu, ana afuwa, amma idan yana da yawa to wannan wajibi ne a wanke kayan. Yanzu hadisi ya samu mafita ko? Shine abin da bai haƙi ci, ba a tsarkake abu da yawu, amma wannan abin da aka yi dama an yi afuwa in jini ɗan kaɗan ne. Allah sa an fahimta. Kalmar qasa'athu na ƙarshen hadisin nan daidai ke da addalku, alqarsu kama attadaliku ne, ciccuɗawa. Waddalku akwai shi a qawaidi ai ko? Da ciccuɗawa fararun farilla ne. Yawwa, ai kowa ya san qawaidi kai. Qala haddathana Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi, wannan yana cikin malamin malaman kutubu sita, duk malaman kutubu sita ɗaliban shi ne. Ka ji wata falala. Muhammad Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi malamin Bukhari ne, malamin Muslim ne, malamin Abu Dawuda da At-Tirmizi da An-Nasa'i da Ibn Majah, duk ɗaliban shi ne. Wannan wa fi shi ɗalibai? Babu. Muhammad bin Bashar shi ma haka, duk malaman kutubu sita ɗaliban shi ne. قال حدثنا عبد الرحمن يعني ابن مهدي قال حدثنا بكار ابن يحيى، بكار ابن يحيى wannan majhul ne, malaman hadisi suka ce ba san shi ba. Qala haddathana jaddati, ya ce kakata ta bani labari, suka ce ta ma majhula ce, kakarka nan ba san ta ba. Da wannan ya samo hadisin da'ifi ne. Za ku ga ila littafin ku an sa Hasan, akwai wanda aka sa Hasan a nasu? To da'if ne, shine zance mafi inganci, hadisin bai inganta ba. Qalat, tace da khaltu ala Ummi Salama, na shiga wurin Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasa'alatha imra'atun min Quraish, sai wata mata daga cikin matan Quraishawa ta tambayi Ummu Salama ani salati fi thawbil ha'id, dangane da sallah a cikin tufan da aka sa lokacin al'ada. Faqalat Ummu Salamata, sai Ummu Salama ta ce, kad kana yusibuna alhaidu, al'ada ya kasance na samun mu mata, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatalbasu ihdana ayyama haidiha, sai ɗayan mu ta zauna tsawon kwanakin al'adanta a cikin dai wannan tufa guda ɗayan. Sun mata ɓaharu, sannan kuma ta samu tsarki idan jinin ya ɗauke kenan. Fatan zuru sauban ladhi kanat taqalibu fihi, sai ta duba wannan tufan da ta kasance tana ta inkilabi a ciki, shine jujjuyawa. Idan ka sa kaya a za ka kwanta da shi, ina fata shine al-inqilab, ta sa ta cire, ta sa ta cire. To sai ta duba wannan kayan da ta yi ta amfani da shi a kwanakin al'adanta. Fa in asabahu damu, idan jini ya taba wani wuri a jikin kayan, ta ce gasalnahu, sai mu wanke shi, wa sallaina fihi, mu sallah da wannan tufa. Wa in lam yakun asabahu shay'un, in kuma ka duba babu abun da ya same shi, taraknahu, sai mu bar shi ba sai mun wanke ba. Walan yamna'ana min zalika an nusalli fihi, kuma ba zai ba abun da zai hana mu sallah da wannan kayan. Wa ammal mumtashiqatu, amma nan ta koma maganan wanka kuma, amma wacce take da ainihin gashi da aka kitsa shi, fakanan ihdana takunu mumtashidatan, ɗaya daga cikin mu mata mukan kasance muna da ainihin gashi, ka gashin nasu dama yana da yawa, ko su zo su ainihin ɗaure shi.
Sai ta ce fa idza tasalat, idan ta zo za ta yi wanka, lam tanqud zalik, ba ta warware shi. Mun akwai hadisi a cikin Jami'u Tirmizi da wata ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, idan mace tana da gashi wanda yake yana ɗaure kuma za ta yi wanka, shin za ta warware shi don wankan al'ada ko wankan janaba? Kala la, Annabi ce ba sai ta warware ba. To shine malaman fikihu suka ce kunce kitso a lokacin wankan al'ada mustahabbi ne, ba wajibi ba ne ba. Dama ga wankan janaba kan shi kan kar ma a kawo shi dan mashakan zai yi yawa. To hatta wankan al'ada ma ba wajibi ne, mustahabbi ne. Shi ne tace lam tanqud zalik, ba ta warware wannan kitson, walakin na sai dai abin da take kawai ta hafinu ala ra'siha thalatha hafanatin, za ta ibi ruwa ne ta zuba a kanta har kan fata guda uku. Fa idza ra'atil balala, idan ta ga cewa wannan ruwan ya jike wannan gashin, ta ga albalal shine jikewa, fi usuli sha'ari, a asalin gashin ruwan ya shiga, ta ce dalakathu, sai ta ciccuɗa gashin, sun ma'afadat ala sa'ir jasadiha, sai ta zuba ainihin ruwa a sauran jikinta. Wannan duk mun karanta a baya abin da shafi wankan janaba ko wankan al'ada. To wani sako wannan hadisin ke isarwa? Duk da mun ce sanadin hadisin na da rauni, sai malamai suka ce sanadin hadisin na da rauni, walakin ma'anahu sahihun, amma ma'anan hadisin ingantacce ne dan ya inganta a wasu kalmomin wasu hadisai. Duk abin da aka faɗan babu abin da yake ba daidai ba, amma dai a ƙa'ida ta amanan malaman hadisi dole sai maka sanadin nan akwai magana akan shi. Yawwa, daga ina ya fito? قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق المدني عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر قالت سمعت امرأة تسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاطمة إر منذر ta karɓo daga Asma ‘yar Abubakar As-Siddiqu. Wannan ya ce ga Nana Aisha, mahaifinsu ɗaya da Nana Aisha, amma uwa daban-daban suke. Ƙalar ta ce an yi saɓani game da mahaifiyarta, ta musulunta ko bata musulunta ba. Tunda ita Nana Aisha babu saɓani, an san mahaifiyarta Ummu Ruman ita musulma ce, amma ita wannan dalilin saɓani shine ta rabu da Sayyidina Abubakar tun kafin ya musulunta. Ina fata an gane, ta rabu da Abubakar Siddiq tun kafin ya musulunta. To sai aka ce shin ta musulunta daga baya ko bata musulunta ba? Wasu malamai suka ce mahaifiyar Asma'u bata musulunta ba, amma na zance mafi inganci shine maganar da Ibn Hajar ya Lasqalani ya ce idan har mahaifiyar Asma'u ta yi tsawon rai har zuwa fatahu Makka, to babu shakka ta musulunta, dan ba wanda yake Makka wanda bai musulunta ba. Amma in ta rasu kafin fatahu Makka, to wallahu a'lam. Ina fata an gane, shi na abin da Ibn Hajar ya faɗa. Kaga wannan maganan kuma tafi. Allah ya sa ta musulunta. Qalat, ta ce ta ji wata mata tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ita ce mahaifiyar ainihin Abdullahi bin Zubair dan Zubair dan Awwam. Kaifa tasnau ihdana bi sawbiha, tace yaya ɗayar mu za ta yi da ainihin kayan da ke jikinta, idza ra'at tuhura, idan ta samu tsarki, a tusalli fihi, za ta yi sallah da wannan kayan? Qala, sai Annabi ce tanzuru, za ta duba ainihin kayan, fa in ra'at fihi daman, idan ta ga jini a jikin kayan, faltaqarusu bi shay'in min ma'in, ta ciccuɗa shi da wani abu na ruwa, wal tandah ma lam tara, inda kuma bata ga komai ba amma tana tunanin kaman ko wani abu ya taba ko bai taba ba, ta yayyafa mishi ruwa, wal tusalli fihi, ta yi sallah a cikin shi. Da wannan hadisi ne malaman fiqihu na Malikiya suke magana game da abin da shafi najasa. Sai a ce idan ka ga najasa a kaya, gashi nan kana gani, to ka wanke wannan wurin. Fa'inin tabasat, me fasarar shi? In ta fantsama, haka ne ko? Al'iltibas shine rikitarwa. Wato Bahaushe kalman ya kalla sai mata ce da ƙarfi.
Fa in iltabasa da ce ta fantsama. Amma ba shine fassarar shi da larabci ba. Fa in iltabasat, idan ta rikitar, ka kasa gane a nan ne ko a nan ne, kuma ya bushe, baka san ina ba ne wurin, shine fa in iltabasat. Idan ya rikice maka ba gane ina ba ne, gusila thawbu kulluhu, suka ce gaba ɗaya kayan ka wanke shi. Kun gane ko? Suka ce abu na biyu kuma, abu na uku kenan, idan kuma kana ga nan wurin ya taba amma ko ba ga abun ba, ina ga nan ne kuma gashi babu shi, to ka yi faruwa a wannan wurin. To shine abin da wannan hadisin ke nufi. Akwai annadahu, akwai annadhu a larabci. Idan ka karanta fiqhul luga, larabci yana da abun mamaki. Akwai haruffan da sun dace da ma'anansu. Larabci kaɗai ke da wannan ayarukan duniya gaba ɗaya. Suka ci annadahu da ha, da annadahu da ha, suka ce da ha'un da ha'un duk mafitansu guda ɗaya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma shi ha'un yana cikin harufa na tarqiq, shi kuma ha mufakham ne. Haka ne ko? To sai suka ce tunda wannan tarqiqu ne, asalin annadahu shine fitar ruwa a hankali a hankali, tunda tarqiqu ne harafi. Shi kuma annadahu tunda mufakham ne, shine fitar ruwa da ƙarfi. Shi yasa da Allah ke maganar ruwan aljanna sai amfani da kha, bai amfani da ha'un ba. Ita fihi ma aynani nadakhatan, bai ce nadakhatan ba. Kun gane ko? To shi yasa malaman mu na Hausa suke fassara shi da a yayyafa ruwa, ba a zuba ruwa ba, shine annadahu. Wal tusalli fihi, ta ainihin sallah a cikin wannan tufa. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك ابن أنس كنا عن هشام بن عروة، daga Hisham dan Urwa, yana cikin manyan malaman Imam Malik. Idan ka duba Sahihul Bukhari, kusan farko farkon Kitabul Iman, hadisi na biyu ko na uku, wa shakku minni, zaka ga Malik an Hisham. Imam Malik yana cikin malaman da a wajen Imam Bukhari in ya shigo cikin sanadin hadisi, wannan hadisin yana da matsayi na musamman. A cikin haddasa na aji sunan Maliku, a wannan hadisin ya ƙara daraja kenan. Balle a ce Malik an Nafi'u an Ibn Umar, a shi kenan a wajen Bukhari ya fi kowane sanadi a duniya. A wajen Imam Bukhari ba, malamai suka ce matsayin Bukhari a wurin malaman hadisi kamar zilati Abi Bakarin fi sahaba. Matsayin Bukhari gun malaman hadisi kamar matsayin Abubakar a wurin sahabbai. To kaga yadda Bukhari suke girmama Imamu Malik, sai ka samu wani jahili yana sukan Imamu Malik, sannan bai san Malikun ba, bai san ilimi ba, bai san komai ba. Allah ya sauwaƙe. An Fatimata bintul Munzir, daga Fatimata al-Munzir. To bari ku ji wani abu. Shi wannan Hisham ibn Urwa da yake malamin Imamu Malik ne, shi ya rawaito daga malamarsa Fatima yar Munzir, kuma matarsa ce, shi ɗalibin matarsa ce. An gane ko? Ya gama surutun shi, an zo karatu ya ladabi, ya zo wurin cefe ne ya tsawa, ko ba haka ba? Ya ba ta umarni a wani abu daban, ta ba shi umarni a wani abu daban, ta ce kama kara yau ba karatu. An samu ire-iren waɗannan da yawa. Akwai wani daga cikin magabata da ya aura wani ɗalibin shi yarsa, ya ce baka da mata? Ya ce to ga ‘yata na aura maka. Aka yi aure, amarya ta tare. Washe gari ya abo littattafai zai tafi makaranta. Ta ce na za ka je? Ana honeymoon, ai ba karatu ai. Ya ce a ai malam bai ba su hutu ba. Ta ce zo, duk abin da zai koya maka zan koya maka. Ta masa haddasana, ta masa fikihu, ta masa usulu da nahau da sarfu da balaga duka. Ai wannan ta mafi malam ne. Malam ya ga wurin sati bai gan shi me ce a kira shi. Wani ya baka zai ci ai tana kar ya ce ka dawo makaranta. Ban baka yata dan ka bar makaranta ba. To saboda haka akwai waɗanda yake matansu ko malamansu ne. Shi wannan Hishamu yana ci. Hisham ibn Urwa an Fatima bintul Munzir. Ana Sama binti Abi Bakarin annaha qalat sa'alat imra'atun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalat, tace wata mata ta tambayi annabi, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ara'aita ihdana idza asaba thawbaha addamu, ka ba mu labari Idan ɗaya daga cikin mu jinin al'ada ya taɓa tufanta, min alhaidati, kaifa tasna'u, ya za ta yi da wannan tufan? Ƙala ya ce, idza asaba ihda kunna damu min alhaidi, idan jinin al'ada ya taɓa tufan ɗaya daga cikin ku, faltaqarushu, ce ta ainihin ciccuɗa shi, thumma litandahu bil ma, sannan ta ainihin yayyafa masa ruwa, thumma litusalli, sannan ta yi sallah da wannan kayan. Bi ma'ana dai yana nufin ta wanke shi. قال حدثنا مسدد من تبيار هذا ما مقام بابنا. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد وحول السند قال وحدثنا مسدد بن مسرهد كينكو قال حدثنا عيسى بن يونس وحول السند قال وحدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد يعني ابن سلمة. Idan aka ce haddasana Hammadu akan shiru. A wurin malaman hadisi Hammadu guda biyu ne manya, akwai Hammadu ɗan Zaidu, akwai Hammadu ɗan Salama. To ya ake gane su? Imam Al-Mizzi Jalaluddin kenan, a cikin Tahdhibul Kamal ya kawo hanyar da ake gane su. To amma ɗaya daga ciki shine, yanzu kaga aka ce kala haddathana Musaddadu, ta aka ce kala haddathana Hammadu, Hammadu bin Zaid ne. Sada Musaddad bin Musarhadin ɗalibin Hammadu bin Zaid ne. Ina fata an gane. Amma nan a gaba da aka ce wa hawwala sanad qala haddathana Musa bin Isma'ila at-Tabuzaki kenan. To shi kuma aka ce Hammadun bi ghairi qaidin ibn Salamata, yani ibn Salama an Hisham bin Urwa bi hadha al-ma'ana, da irin ma'anan hadisin da mu karanta a baya. Qala ya ce hussihi thumma rusihi bil ma'i. Hussihi saboda fil amri ne na mace, kaman ka ce kul ga namiji, kuli mace, haka ne ko? Kuli washrabi wa qarri aina. To sai malamai suka ce wannan hussihi shine kankare ko kankare jini da wani abu da yake ala, ka samu ko tsinke ko wani kara ko wani abu ka kankare jini da shi, ko ma da dutse. Na kutihi shukran. Amma ukursihi shi kuma kankarewa da ainihin ko cuccuɗawa da yatsa, shine bambancin su kawai. Sun manda hihi, sannan sai ki ainihin yayyafa masa ruwa. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن سفيان الثوري قال حدثني ثابت الحداد، شين ثابت ابن هرمز، وانا صدوق ني. قال حدثني عدي بن دينار قال سمعت أم قيس بنت محصن، ya ce na ji wata mata Ummu Qais binta Mihsan taqulu, tana cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam an damil hayd, na tambayi annabi dangane da jinin haila, ya kunu fi thawbi, da zai kasance ya taɓa ainihin tufa. Kala sai ce hukkihi bi dil'in, hukkihi ki ainihin kankare shi, bi dil'in da addil'u. Akwai addil'u bil kasra, akwai addila bisukun dil'u, akwai addila'u, dukkan shi kuma ya halatta a larabci. Shi addil'u shine lugan mutanen Hijaz, amma addila'u shine lugan mutanen Banu Tamim. Asali shine haƙarƙari, kashin haƙarƙari in ya bushe za a gan shi kaman kara yake haka. To an kawo shi a nan ana nufin tsinke ko kara ko wani abu, ba asalin haƙarƙarin ake nufi ba. Ki samu wani kara ki kankare jinin, waksilihi, sannan ki wanke shi bima'in wasidirin, da ainihin ruwa da kuma bagaruwa na magarya da magarya. Wannan matan Ummu Qais binta Mihsan ɗin nan yar uwa ce ga Ukasha bin Mihsan. Wane ne Ukasha a cikin sahabbai? Ukashatu bin Mihsan. Wannan to yar uwarsa ce, mahaifinsa ɗaya. Ina shakka ko suna uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma dai mahaifinsa ɗaya. Shi Ukasha shine sahabin da ya shahara cikin littattafan da suke magana hadisin da annabi ke cewa ran tashin kiyama akwai mutane 70,000 Za su shiga aljanna bi gairi hisabi, babu hisabi, za a ce kan ku wuce. Mutum 70,000 ne. Annabi ya faɗa ga sahabbai suna zazzaune, Okasha sai ya tashi, ya Rasulullahi, ka roƙa min Allah sani a ciki. Ya ce anta minhum, kana cikin su. Wani ma sai ya miƙe, ni ma a sani. Annabi ce sabaka ka bi hawa Okasha, Okasha ya riga ka. Kun gane magana? Ya ce Okasha ya riga ka, an kulle. To sai malamai suka ce da Okasha ya riga shi ɗin nan ana nufin already an gama rubuta 70 ɗin ne, ko kuma ya halatta yau mu nema? A yau za a iya samun a cikin 70,000 a ƙone a yau? Na? To can da annabi ya ce an kulle Okasha ya riga, me ake nufi? Na? Shi ya ce wai saboda kar mutane su ta tashi suna tambaya. Wannan hujjan ba ta yi ba. Annabi ai ba marwaci ba ne ba. Kun gane ko? In dan wannan ne annabi zai ta rabawa ne kawai. Gaskiya wannan ya kamata mishi kabbara. Wa annabi ya ajiye mana ne. Saboda su sahabbai yan aljanna ne dama. Akwai yan matsala a gaba. Kun karɓi wannan magana? Saboda garaɓasa ko? Wasu malamai suka ce abinda suka fahimta game da maganar annabi, Allah bai sanar da shi yawan mutanen ba, a iya zamanin shi ne, zamanin sahabbai ne, har zuwa tashin duniya ne, akwai possibility haka, amma na shi bakansin mutum da aka bashi. Ina fata an gane. To already ya kyautar da shi, bai da wani kuma. Sauran 69,999 yana wurin Allah subhanahu wataala. Aka ce wa annabi mutum 70,000 ya dukhuluna aljannata bi ghairi hisabi, sai aka ce an baka vakansin mutum ɗaya, zaka iya kyautarwa. To already Okasha sai miƙe. Shi kuma annabi ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula tashahudu kana Allahu na'am. Ba taɓa tambayin shi abu ya ce babu ba, ana tambaya sai ya bayar. Ko da gidan shi za a kwana ba abinci, sai ya kyautar da abu. To already ya kyautar da shi. Kai kana tashi, ni ma guda ɗaya aka bani, Okasha ya riga ka. Ina fata an gane. Lokaci yayi ko? Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم قد حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام.